Muna godiya ga al'umma tabbas, sannan kuma muna ƙara kira ga al'umma su sani cewa fa abin da ya shafi tsaro ba wai iya na 'yan sanda ne ko jami'an tsaro su kaɗai ba, abu ne da ya shafi al'umma gaba ɗaya.
Assalamu alaikum masu kallon mu. Ni ce taku Farida Usman Tofa. Kuna tare da mu a cikin shirin nan mai farin jini, wato Insight with Farida, wanda kamfanin Boko Fertilizer suka ɗauki nauyin kawo muku. Kamar kullum, yau ma muna tare da fitaccen bako. Baƙonmu ya kasance jami'in ɗan sanda kuma wanda yake ƙoƙari wajen ganin cewa an bi doka da oda a jihar Kano da Najeriya baki ɗaya. Na san cewa masu kallo sun matsu su ji shin waye wannan bakon namu. To da wannan nake gabatar muku da mai girma CSP Abdullahi Haruna Kiyawa. To ranka ya daɗe, barka da wannan lokaci.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na ɗauka za ka ɗan mana wannan ɗan taken naka da kake in za ka ɗan kawo rahoto.
Ai sallama ce kuma na yi inda kin riga kin gabatar da ni, to amma dai jama'a, assalamu alaikum. Suna na CSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano.
Yawwa, yanzu suka tabbata kai ne. To ranka ya daɗe, na san cewa mutane da yawa sun san waye CSP Abdullahi Haruna Kiyawa, suna jin sunan shi. Za su ɗan san kaɗan a kanka.
To alhamdulillahi, a suna na Abdullahi kamar yadda kika gabatar da ni, kuma an haife ni a unguwar Sabon Gari, ƙaramar hukumar Kiyawa a jihar Jigawa. A nan ne makarantar firamare a Kiyawa Special Primary School, wanda kuma daga nan na yi makarantar Junior Secondary School a garin Kiyawa, sai kuma na yi makarantar secondary a Science Secondary School Lautai da ke Gumel a jihar Jigawa. Bayan nan kuma sai karatun digiri da na yi. Na yi digiri na farko a Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke Bauchi, wato ATBU Bauchi, inda na karanta Mathematics Education. A bayan nan kuma a cikin ikon Allah na yi bautar ƙasa a garin Obego a jihar Abia, inda na koyar a wata makaranta King's Secondary School Osheke Obego, inda na koyar musu da subject guda uku. Na koyar da mathematics, physics da kuma chemistry, wanda kuma a cikin ikon Allah ba su ma so in bar wannan gari ba. Na an nuna min ƙauna gaskiya, musamman 'yan makaranta, ɗalibai da shugaban makaranta. Gida ya bani da mota, ya ce da zauna bayan na gama bautar ƙasa. Wanda kuma dai daga nan saboda yanayi na aiki lokacin na dai koma gida. Bayan mun gama bautar ƙasa kuma a cikin ikon Allah na ɗan koyar a wurare da yawa. Lokacin kawai ni ina da ra'ayin na ga cewa a matasa ko in ce 'yan makaranta sun samu ilimi wanda aka bani. Lokacin da nake makaranta akwai wanda ya ɗan zaɓe mu. Bayan ya zaɓe mu sai ya ɗan koya mana lissafi, mathematics. Tun daga nan na fara sha'awar mathematics sosai, wanda kuma daga nan a cikinmu da ya ga waɗansu wanda suke da hazaƙa sai ya ƙara ware su. Kullum ya ɗauki kusan sati 6 yana koya mana. Tun daga nan da na koma gida bayan na gama digiri sai in ga bai kamata in zauna ba. A cikin garinmu nakan shiga makarantu tun daga nursery and primary school, primary school, junior secondary school, secondary school na koyar voluntarily, wanda akwai FGC Kiyawa a can ne teaching practice, wanda kuma na koyar a wurin. So daga nan kuma akwai yaran da na haɗa a unguwa ko in ce a cikin gari, na zaɓi duk yara matasa maza da mata wanda in san suna da hazaƙa, wanda nake ɗauki lokaci musamman Asabar da Lahadi ina koya musu, wani lokacin ma har da daddare. Wanda a haka kuma na samu yara da yawa wanda a cikin ikon Allah waɗanda na koyar waɗanda da yawansu a ƙasar waje suka yi karatu, irin scholarship da gwamnatin Jigawa take kawowa a je a rubuta wato jarabawa, sun samu nasara, da yawansu sun yi karatu a waje. Bayan nan kuma na fara aiki, aiki da na fara ni na kai kaina ma, ba ma ɗaukar aiki a lokacin, kawai na kai kaina makarantar bayan na gama digiri. Akwai Dutse Model Secondary School da take Dutse, wanda a lokacin bayan na gama karatu sai na ga to idan har jihar Abia da na gama karatu suna neman kan na tafi suna ban gida da mota, to ya kamata in samu makarantar da zan taimaka.
Gaskiya ne a nan ba.
Na je Dutse Model daga garinmu, na je na samu vice principal, wanda bayan na same shi, Malam Abdulmumin, nake ce masa ina so in zo in koya in taimaka a makarantar nan. Ya ce ai ba mu tashi ɗaukar malamai. Na ce a'a, ni ai kawai taimako zan. Kawai sai ya ce me ka karanta? Sai in ce masa na karanta mathematics education. Ya ce ah, ai ko dama ba mu da malamin further mathematics. Saboda haka sai ya ce kai a kirawo vice principal. Bature ya ce wanda Sharifat aka kai ni, sai aka ce a min interview.
So da aka shiga a gurin da ana gama mun interview, suka ce, "Kai, wannan mu ɗauke shi." Dama akwai amma akwai a Malaman makarantar akwai Malam Musa Zai.
Faɗuwa ta zo daidai da zama.
Malam Musa makarantar da na gama ya gama ATBU Bauchi, kuma mathematics ya karanta. So da ya ga takardun makaranta na, sai ce, "Wannan ai kamar ma ya fita da second class upper division." Sai aka ce, "Eh, ƙwarai kuwa." Sai ce, "To gaskiya wannan yaron fa ba sai kun masa interview ba, kawai ku bashi aiki. Yaron da ya je makarantar da ya gama da 2-1, ku ɗauki aikin ku bashi." A cikin iko Allah na fara. So na fara ina koyarwa mathematics da further mathematics gaba ɗaya. So daga nan kuma sai na samu aiki daidai lokacin ita kanta makarantar ma an kusan mai da ita jami'a, wato wannan jami'a ta Wudil kenan, Federal University Dutse, wannan gurin da makarantar take.
Dutse.
So daga nan kuma sai na koma na samu aiki a jiha, na fara koyarwa a Gaman Day Secondary School Balangu da ke jihar Jigawa, wanda kuma daga nan akwai wani irin muna zaune a majalisa, akwai wani matashi ɗan sanda ne, ana ce mar Adamu, lokacin yana mukamin corporal. Akwai yayansa, shi kuma abokinmu ne, tunda na bar garin mu gaba ɗaya na koma wannan ƙauye, na zauna a can. Kuma a cikin ikon Allah, shekarar da na fara zuwa da aka kai ni a matsayin malamin mathematics, babu wani ɗalibi da bai sami credit a mathematics a wannan shekarar ba.
Sarki.
Wanda da na je garin karkara ne, amma kuma na tara yaran suna da basira, kawai ya za a koyar musu su riƙe ne.
Shi ne kawai abin da suke
Ta cikin ikon Allah, shekarar farko da na yi a wannan makarantar, kowane ɗalibi da ya yi makaranta a lokacin sai dai ya sami credit a mathematics. So ana nan kamar wasa, abokina sai ke ban shawara, sai ke cewa, "Kai, ana fa ɗaukar ɗan sanda, ka gwada mana." Sai in ce, "A'a, ni ai koyarwa nake so. Gashi ina koyarwa nan, at least ma na ɗan rubuta interview na wasu jami'o'in, kila zan iya komawa jami'a," nake gaya masa. Sai ke cewa, to gaskiya fa shi fa wallahi yana so ne applying. Ya ce ga yayansa na Ahmad, ya ce shi ma ya applying. Shi Ahmad ɗin yake gaya min, "Kai, ni fa bani da shakka akan ka, kawai in ka nemi aikin ɗan sandan nan zaka samu.
Za ka samu.
Ni kaga na nema a baya ban samu ba, yanzu kuma zan ƙara nema, amma kai fa za su." Nake cewa, saboda kai faɗa haka? Wallahi kawai sai na gaya mahaifiyata in ce, to ana ɗaukar ɗan sanda, an bani shawara, akwai maganganun da suka gaya min wanda su kansu sun nutsar da ni, wanda ya kamata in nema ɗin. Musamman jawabin da suka yi min shine, kaga yanzu ana fama da matsalolin tsaro, kaga yadda Boko Haram ɗin nan ta shigo shekarar 2011, kaga ga abubuwan da suke faruwa, gaskiya zaka taimaka, kuma irin ku ake so. Kaman wasa fa, corporal na ɗan sanda. Kaman wasa na je na cika form ɗin nan, na je police station ɗin garin mu Kiyawa, na samu DPO ya yi min signing, aka kira jarabawa, aka kira screen na farko a Dutse muka je, wanda a lokacin kwamishinan 'yan sanda, a cikin iko Allah, shine yanzu chairman na Police Service Commission, Argungu. Saboda haka shine kwamishinan mu. Na shiga, ya min tambayoyi, na amsa masa tambayoyi min akan abin da na karanta, na amsa masa, ya ce to shikenan. Bayan daga nan sunan mu ya fito, aka ce za mu zo nan zone 1. Muka zo zone 1 a 2011, muka zo muka hau layi, muka yi interview nan lahiya lau, suna na ya ƙara fitowa. Sai kuma ta ƙarshe aka ce jaraba kuma za mu rubuta. Dama hawa uku ne in za ka shiga wato aikin ɗan sanda bayan ka gama digiri. Screening na jihar ka, sai na zone ɗinka, sai kuma jarabawa. Da na je jarabawa, a nan aka ba mu jarabawar tambaya biyu.
Just two questions.
Tambaya biyu. Tambaya biyu. A Abuja muka yi, Women Center, akwai conference hall a wurin. Na amsa tambaya na, a cikin ikon Allah kawai suna ya fito, sai na ga suna na na ɗaya. Mutane shi yasa kin san duk lokacin da mutum yana neman aiki ko aikin tsaro ko wani abu, wai kaji ana cewa sai kana da, ni ban ma san shi ba. Dan a lokacin akwai wani aboki na mutumin kirki, sai ke cewa ai akwai abokin IG din, yayansa babban dan siyasa ne, ai ka same shi in aka yi wa IG magana. Na ce a'a, ai ni kawai zan neman Allah zan samu, kawai zan samu. To a cikin iko Allah dai suna fito, kawai na ga sunana na ɗaya. Na ɗauki jakata na tafi makaranta, inda alhamdulillah tunda na sanar da mahaifiyata, na ce mata, "Kin ga na samu aiki a wuri kaza, ga wuri kaza." Ta ce, "Ai dan sandan nan nake so kai." Da dai wannan lokacin da aikin dan sandan ya fito, na yi applying na neman lecturing graduate assistant a Sokoto, wanda har na ci exam, an kira ni interview.
Shi ma.
Na yi applying Federal University Dutse, inda na koyar lokacin tana Dutse Model. A lokacin nan ma an ban assurance inda za a ɗauka kwalinka da muka gani za a iya ɗaukar ka. Nan na yi applying College of Education Gumel koyarwa da wasu wurare. Sannan inda na yi, akwai inda na yi a IT industrial training a lokacin tana NEPA a Dutse, a computer center nasu, wanda muka yi aiki da shi. Akwai ɗan da na je IT ɗin attachment da muka yi na IT SIWES, Student Industrial Work Experience Scheme, wanda da na je a lokacin akwai aikin da aka bani, sai da ɗan ga wasu abubuwa da ake marasa kyau.
Musamman wasu abubuwa da ake ɗan karkatar da kuɗin ita kanta NEPA ɗin, wanda da na yi wannan observing ɗin abubuwa ɗin, na je na samu manaja, na gama, ce, "Kai kai, wannan ba matsala ce fa." Sai yasa aka kirawo taro gaba ɗaya na manajojin banki. Sai wasu wannan matsalar da aka ga, ya ce tun da ya ga wannan abun, sai ya ce, "To, in Allah ya yarda sai ka aiki a NEPA." Ina gama digiri, wata ran sai muka haɗe shi, "Kana ina ne kai? Ban ce in ka gama ka kawo takardun ka za mu ɗauke ka?" Ce, "Ai na fara koyarwa." "Koyarwa kuma?" Na ce, "Eh." "Koyarwa ka ce?" "Eh." Ce, "Ina so." Ya ce, "To shikenan." To duk da wannan dai, amma dai tunda mahaifiyata ta ce ni fa ɗan sandan nan nake so kai, kawai ni na ce ai ɗan sandan zan yi. A cikin ikon Allah dai na shiga, na fara aiki ranar 9 ga watan 7 na 2012 a nan makarantar horar da 'yan sanda da ke Police Academy ta Wudil, wanda muka samu horo na tsawon watanni 18, wanda in ka je wurin nan ba abin da za a koya maka, abin da ya fuskanci aikin ɗan sanda ne. A matsayinka na za ka fito a ASP, babban ɗan sanda kenan, za a koya maka aikin, za a koya maka gaskiya, za a koya maka riƙon amana, kuma za ka ɗauki alƙawarin cewa za ka yi gaskiya. Abin da ake koyarwa kenan a wurin nan. To alhamdulillah, bayan mun gama kuma na yi attachment ɗina na farko a Zamfara, Zamfara State Police Command, a police station ta Talata Mafara, wanda kuma bayan mun gama aka yi posting ɗina jihar Kano. A jihar Kano na fara aiki attachment ɗina, ko in ce probation ɗina na shekara ɗaya a police station da ke Mandawari. Daga nan aka yi posting ɗina zuwa Wudil a matsayin divisional traffic officer. Sai kuma daga nan da na je Wudil ɗin, sai na samu dama na tsaya na yi karatu na masters. Sai na yi karatu na masters a mathematics, tunda ni ina son lissafin nan sosai. Bayan na gama kuma, daga nan aka yi posting ɗina na je Gaya a matsayin divisional traffic officer. Daga nan aka yi min transfer zuwa Metro na area command da take nan Bank Road Metro a matsayin OC surveillance, wanda kuma daga nan aka yi posting ɗina zuwa area command na Shahuci, Kano Central kenan, wanda daga nan ina zaune kawai aka kira ni, aka ce, "Ka zo, za a baka aiki a Bompai." Na zo, aka ce ana kira na, aka ce, "Kai ne Abdullahi Haruna Kiya? Kai ne Abdullahi Haruna?" Sai na ce, "Ni ne." "Akwai aikin da za mu baka, za ka iya?" Na ce, "To ai ban san aikin ba, bare zan iya ba." Aka ce, "A muna so a baka PRO ne." Na ce, "PRO, Public Relation Officer?" Eh. Aka ce, "Kana so?" Da ce, "A'a." "Ha, za ka iya?" Na ce, "A'a." "Baka taɓa yin wani abu ko irin aluta ta ɗaliban nan da ake?" Na ce, "Ban taɓa yi." Sai shi ya tambaye ni, DC ɗin Ebuka Friday, ya yi ritaya. Sai ce min, "Amma an fa gaya mana an ce maths ka karanta." Na ce, "Eh." "Kuma an ce ka gama masters." Na ce, "Eh." Sai ya ce, "To ai zaka koya." Na ce, "Ah, in dai koya ne zan koya." Sai ce, "To Allah ba da sa'a." Muka je gurin kwamishinan 'yan sandan lokacin, wato Rabi Yusuf. Ba wani abu da na sani a lokacin na aikin PRO, amma lokacin akwai horo da ake ta bayarwa, wannan 'yan sanda tana ta bada horo akan aikin. In an ɗauke ka, ba wai amma an yi dama general duty miki, ba inda ba za ka yi aiki ba. So an ba mu horo daban-daban, wanda alhamdulillah bayan na aiki da Rabi Yusuf a matsayin kwamishinan 'yan sanda, daga shi kuma sai Singam Muhammad Wakili, wanda Rabi Yusuf aiki ne da shi na sati 3, wanda kuma shi ne ma ya ɗauko ni ya ce a bani. Da akwai wanda da yawa da za a kawo, suke za a kawo a basu ɗin, ya ce, "A'a, wancan fa da ya karanta lissafin nan mun samu labarin aikinsa." Akwai wanda ne aiki da shi a Wudil, DPO na Wudil, a CSP Adamu Babayo Sambo, wanda a lokacin aikin da muka yi da shi, shi kuma da ya dawo headquarter sai yake ba mai girma kuma shine 'yan sanda, ce akwai wani matashi fa da muka aiki da shi a Wudil, in dai wannan abun ake neman wanda ake tunanin zai gwada ko zai abin da ake buƙata a sashi. To daga nan kuma da na zo a bayan mun yi aiki da shi, mun yi aiki da Singam, Allah ya sai ya kawo Muhammad Ilyasu, shi ma muka aiki da shi a matsayin kwamishinan 'yan sanda. Daga Muhammad Ilyasu sai Habu Sani, shi ma ne aiki da shi. Daga Habu Sani Kalamu Wahid, mai girma kwamishinan 'yan sanda, daga shi sai Sama'ila Shu'aibu Dikko, nagari na kowa, wanda kuma bayan Sama'ila Shu'aibu Dikko na yi aiki da Abubakar Lawal Daura, wanda ba mu daɗe tare da shi ba. Bayan Abubakar Lawal Daura na yi aiki da Mamman Dauda a matsayin kwamishinan 'yan sanda. Bayan shi kuma sai Muhammad Usaini Gumel, na aiki da shi, wanda lokacin zaɓe da ya gabata da shi muka komai da komai, wanda alhamdulillah bayan Muhammad Usaini Gumel akwai kuma Salman Dogo, Salman Dogo Garba, na aiki da shi. Sai kuma wato kwamishinan 'yan sanda na yanzu, Ibrahim Adamu Bakori. Alhamdulillah, duk tsawon wannan lokaci da na yi a matsayina na kakakin 'yan sanda a jihar Kano, duk waɗannan kwamishinonin 'yan sanda da na aiki da su, a gaskiya zan ce muku na koyi abubuwa da yawa, dan duk zaman da muka yi tare da su babu wanda babu wani abu na aikin tsaro da ban koya a wurin shi ba. Sannan kuma alhamdulillah, tsawon wannan lokaci, musamman jihar Kano da take da girma, mun yi ƙoƙari ganin cewa mun gyara alaƙa tsakanin 'yan sanda da al'umma.
Mutane tunani suke yau in an ga ɗan sanda, wani kawai macuci yake ganin ka, wani kawai in ya ganka ɗan sanda, kai, maganganu marasa daɗi. To kai da ka zo duk wani tunani ma baka ma san shi ba, inda ka fito, tarbiyyar da ka fito ba baka san duk wayannan abubuwan ba, kuma ka zo ka ga aikin nan fa da yawa, wai an ce wake ɗaya shi yake ɓata gari. Wasu za su kaga aikin suke kai abin yana damun ka, amma tsawon wani lokacin kawai sai dai kai ƙoƙarin ka na ganin cewa kai abin da ya kamata kuma kai abin da ya dace domin ka ba da gudunmawa.
To ranka ya daɗe, kwanan nan ka samu ƙarin girma wanda al'umma da yawa suna ta fatan alkhairi. Ko za ka ɗan mana tambayi akan wannan ƙarin girma da ka samu?
To alhamdulillah, ina gode Allah subhanahu wataala. Duk inda aka ce kana gudanar da aiki, yau kawai gari kaga an ƙara maka girma, abu ne da za ka yi farin ciki kuma ka gode Allah subhanahu wataala na ni'imar da Allah ya maka. Mun samu ƙarin girma tare da course mate ɗina gaba ɗayan mu 'yan course 26 wanda muka shiga makarantar horar da 'yan sanda tare. Wannan abu ne mai daɗi kaga cewa promotion ɗinka ya tafi yadda ya kamata. Wanda kuma alhamdulillah, abin da ba zan taɓa manta da shi ba shine tsawon wannan lokaci da nake aiki a matsayin kakakin na 'yan sanda na jihar Kano, aiki ne mai wahala. Duk aikin da aka ce kai ne a tsakiyar al'umma da mutane da 'yan sanda, to za ka sha wahala. Musamman duk wani saƙo da za a sanar da al'umma. Kun san aikinmu shine kare rayuka, lafiya da kuma dukiyoyin al'umma. Wasu lokutan kuma duk wani abu fa da doka da gwamnati ta bayar, mu ne za mu je mu tabbatar da ita, mai enforcing ɗinta. To kuma kun san mutane ba sa so a shiga rayuwarsu, ko da fa ba da suke ba. Yanzu mutum ko laifi yake baya so ya ga an takura masa. So musamman idan akwai sanarwa da za a yi, kai za a tura. Sanarwar nan za ta yi wa mutum daɗi, ba za ta yi masa daɗi ba, kai za a tura. Wani sa'in abu ne ma da za a yi ko wani hawa ko wani abu, saboda wasu abubuwa da suka danganci tsaro, sai a tura ka ka faɗa. To in an faɗa da wasu za ta yi musu daɗi, wasu ba za ta yi musu daɗi. Hakan kuma wasu sai su yi amfani da wannan dama su fassara ku. So amma alhamdulillah komai yana tafiya daidai. Kuma gaskiya ni dai a matsayina tun lokacin da na fara kakakin 'yan sanda a nan jihar Kano, tabbas sai dai in gode Allah sannan kuma in gode al'umma. Ana nuna min ƙauna gaskiya, wanda duk lokacin da in tuno irin ƙauna da addu'o'i da al'umma suke mun, sai gani ba ni da wani dalili ma da zai hana ni mai al'umma aiki. Kawai rayuwan ka sai da rayuwanka akan cewa ka ba da gudunmawanka na zaman lafiya.
Gaskiya ne. Akan matsala ta faɗan daba da ƙwacen waya, kun yi aiki ƙwarai da gaske, wanda rana tsaka shiru ake ji akan batun ƙwacen waya da kuma faɗan daba. Al'umma sun yaba muku. Wane matakai kuka bi wajen ganin cewa an kiyaye wannan al'amari?
To alhamdulillah, in kika duba ita kanta harkar faɗan daba, wanda ita take juyewa ta koma ana fashin kayan mutane, musamman ƙwace na waya ko in ce fashin waya. Za ki ga cewa wasu sun ɗauki wannan fitowa da makaman ma na dabar a al'ada. Asali da farauta ake fita, sai kuma yanzu ba farauta ake fita ba, matasa sai suna fitowa da makamai a unguwa. Wanda shekara da shekaru in za ka faɗi ɗaya daga cikin barazana ko matsaloli da aka samu na tsaro a baya shine harkar nan ta daba da ƙwacen waya. Kun ga dai irin hanyoyi, dabaru kala-kala da 'yan sanda suke ɗauka, kwamishinonin 'yan sanda da aka yi a nan jiha daban-daban su ɗauko matakai na ganin cewa an magance wannan matsala. Amma alhamdulillah, idan kika duba tsarin mai girma kwamishinan 'yan sanda CP Ibrahim Adamu Bakori PhD, kamar yadda shi kansa babban Sufeto General na 'yan sanda na ƙasa IGP Kayode Adeola Egbetokun PhD NPM ya ba da umarnin aiki kafaɗa da kafaɗa tare da al'umma, mai girma kwamishinan 'yan sanda sai zauna da jami'an 'yan sandansa. Ya ce babu yadda za a yi fa a tura ka kana kula da wani gurbi ko wasu sassa akan ka ba da tsaro, sannan kuma a ce wai ana fitowa ana harkar daba, ana kwacen waya kana gurin. To ya za a yi? To na farko sai mun nemi haɗin kan al'umma. Duk abun da ake na tsaro, in fa al'umma ba su ba mu haɗin kai ba, to ba za mu kai ga nasara ba. Wannan ce ta sa bayan kowa matakai daban-daban, ƙara zaburar da 'yan sanda, ƙara faɗaɗa sintiri, ƙara horar da 'yan sanda akan ya za su fuskanci wannan matsalar, sai aka ce sai ba da umarnin a koma gidan jiya, a fa jawo al'umma. Tsarin nan na community police, an musu cewa fa tsaron nan ba da 'yan sanda ba ne, tsaro na al'umma ne gaba ɗaya. Kowa yana da rawar da zai taka na ganin cewa an taimaki tsaro. Da aka fara wannan ɗin, sai ya ce kai, a kawo kukan kura. Kin san wannan operation kukan kura ɗin, idan akwai wani abu da zamu tuna da shi, ko ni kaina da na aiki da mai girma kwamishinan 'yan sanda, akwai abin da zan tuna da shi akan cewa da ni aka yi shi, shine operation kukan kura. Bayan wannan akwai wanda aka yi a baya, a wato Operation Puff Adder, wato kankace kwabo, wanda lokacin da wani kwamishinan 'yan sanda da muka yi aiki da shi, alhamdulillahi, wato CP Muhammad Ilyasu, ya kaddamar da operation wato Puff Adder ɗin nan. A lokacin cikin awa 24 ana samun matsala a wurin ka kana DPO, zai ce to ka fice daga ofis ɗin. Awa 24, ko a mai laifi ko a kai DPO.
Ko akwai area commander.
Kaga dole DPO ya aiki.
To ai tun da aka fara Operation Puff Adder kuma, alhamdulillah, lokacin an karo motocin aiki daga Force Headquarter Abuja, an ba mu motoci da kayayyakin aiki, so sun taimaka sosai. So wannan kankace kwabo din ta taimake mu sosai. A lokacin shi kansa DPO aka ce yau an saci mota. Dan akwai wani abu da ina office din CP, wani DPO ya kirawo CP, ana zaune CP ana cikin raha, kawai ga ɗan daɗe, wallahi yanzu an saci mota a gaban masallacin Isiyaka Rabi'u. Ai ƙarshen meeting ɗin kenan. Ana dariya, ana murna a office ana, amma da ya ji an ɗau mota fa, ai hankalin sai tashi. Duk ya haɗa, ya kira wannan uba uba ɗin, ya kira da wuri, ya ce a tare Kano, in har motar nan ta fita, to DPO nan lokacin da ya shi kansa san zai samu matsala.
Sarki.
Aka toshe ai DPO gaba ai ficewa da yan sandan masu ficewa, ba wai rufe police station din suka yi ba, an baro su, amma yadda na gani, to kin ga idan har aka ce an ɗauki mota, kwamishina ya bada wannan umarnin, kai ina zaka so? Ai kullun sentiri zaka na yi, duk wani barawo ko wani mai yunkurin laifi ba zai bari ba. To kamar wannan yanzu haka lokacin da aka fara kwacen wayan nan, mai girma kwamishinan yan sanda ce a'a, nuna al'umma ba da wani ƙaramin yaro haka kawai ya zo ya shigo cikin mutane ya kwaci waya, ya daga wuka ya kwaci waya a gurin mace ko namiji, ana ganin sa ya kama hanya ya tafi sa, ko a dai sau ko a babur. To mutanen me suke yi? To sai fa mutane suka fara zabura. Ai kan ki ce kwabo, sai dai mu ji a nan an farauto mana yan kwacen waya, an jiho mana haka cikin kankanin lokaci daga 1 ga watan 7, wato watan 6, dama aiki ne da aka ɗauka kusan na wata 6 zuwa Disamba na kakkaɓe su duka. Sai gashi da mutane suka zabura, sannan 'yan sanda kuma suka ci gaba da ba wa mutane haɗin kai, al'umma sun gane cewa idan su ake aikin, ai suna fara taimakon. Yanzu mu fara mu da miji an kwaci waya ma an daɗe, duk da dai muna da jan hankalin mutane, kin san wasu ba sa kaiwa zuciya nesa. Dan mun ce ai kukan kura, wasu fa ɗauka suke kawai a ga barawo kawai ka kashe shi ko kai ta dukan sa ka kura. A'a, abin da muke so kar a bar su tafi, a sanar da mu in an ji rahoton fito su, a sanar da mu wannan bayanan sirrin su ne kukan kuran. Sannan kuma kar a bari in an kama a sanar da mu mu zo, kar a ɗau doka a hannu. To gaskiya a wannan kukan kura yana ɗaya daga cikin tabbas ina faɗi nasarorin na mai girma kwamishinan 'yan sanda CP Ibrahim Adam Bakori PhD, wannan yana ciki.
To ranka ya daɗe, masha Allah, duba da yanayin al'amura da suka faffaru a baya. A yanzu menene alaƙar jami'an tsaro da kuma gwamnatin jihar Kano?
To, ai zan fara miki ta social media.
To.
Idan kika ga mutane 'yan social media, da can mutane kafin su gane yadda aikin mu ma yake, ai ko wani abu muka faɗa sai a ce ba ku bin umarnin gwamna. Kawai. To ya kamata mutane su gane cewa mu jami'an tsaro ne. Mu 'yan sanda ba 'yan siyasa ba ne. Yau idan mun yi abu ta maka daɗi, to gobe za mu iya yin wanda ba za ta yi maka daɗi ba. Duk abin da muke ba nasarar muke ba, abu ne da ya taɓa tsaro. Duk abin da za gaya mana kuma sai mu toshe kunnen mu. In na toshe kunnen ne sai mu yi aikin da ya kamata. Duk masu wani tunani wani babu akwai yanzu kuna zuwa gwamnati house za ga duk jami'an tsaro za ki gani. Ko ina jami'an tsaro za ki gani. Mu aikin mu muke yi. A ta yiwuwa kin san wani sa'in a cikin aiki mutane za su iya yin aiki wasu ba su fuskanta ba, sai a fassara shi da wata manufa. Amma wai aka ce wai a daɗe ana yi.
Sai gaskiya.
Za mu yi ta aikin mu a hankali tun mutane ma ba sa fuskantar me ma aikin ɗan sanda. Ba su ma san me aikin ɗan sanda ba. In kai wani abu ma kawai wani hey danganta kuma ya ce ai wani ba wannan. Mu aikin tsaro muke, kuma duk aikin mu duk inda ya zo haka ya kamata mu yi. So saboda haka gaskiya akwai kyakkyawar alaƙa, akwai kyakkyawar dangantaka. Za ki ga duk a sanarwar da muka yi, duk abin da ya haɗa da gwamnati, za ki ga yadda mai girma kwamishinan 'yan sanda ke godiya ga mai girma gwamna, musamman yadda ake ƙara samun taimako akan abin da ya shafi tsaro a jihar Kano.
Gaskiya ne. Ƙasarmu Najeriya tana fama da matsalar tsaro. Ana jin waɗannan matsaloli na rashin tsaro a jihohin da suke maƙwabtaka da jihar Kano. Yau gashi kuma al'amura sun fara shigowa wasu yankuna wanda suke bodoji da wasu jihohin da muke maƙwabtaka da su a jihar Kano. Shin me za ka ce game da wannan al'amari da ke faruwa?
To alhamdulillahi, ba komai ake magana ba akan abin da ya shafi tsaro, musamman wasu ayyuka da ake yi, ba komai ake faɗa ba. Amma tsawon shekarun nan, tun lokacin da in kika duba akwai a baya, ba yanzu alhamdulillah an fara samun ci gaba. In kika duba jihohin da suka kewaye jihar Kano, a jihohi ne guda huɗu. Akwai jihar Kaduna, akwai jihar Katsina, akwai jihar Jigawa, akwai kuma jihar Bauchi.
To, inda da aka fi fama da harka ta misali masu garkuwa da mutane da 'yan bindiga shine jihar Kaduna da jihar Katsina. Kuma muna da manya-manyan iyakoki da su. Kuma ga jeji, muna da dajin Falgore, sannan muna da daji na Ɗan Soshiya. Tun tsawon wannan shekarun, in na ce gwamnatin jihar Kano, ina nufin gwamnati tun daga baya har yanzu. Sun ɗauko kyakkyawan matakai. Duk waɗanda shugabannin gwamnatin da suka zo, tsarin tsaron da suka gani a kansa suke. Babu wanda ya fasa yin taimakon da ake na tsaro, musamman Joint Task Force. Za ku yi ta ganin in ka shigo jihar Kano ana giggirke 'yan sanda akan titi. To, da yawa akwai 'yan sandan da ba akan titi suke ba, suna ciki. An ajiye su wuraren da aka san cewa za a iya yin kutse jihar Kano tsawon wannan shekarun. Kuma a cikin ikon Allah, duk tsawon wannan shekarun ɓata garin nan mun daɗe muna kama su, kuna gani. Da lokacin da aka ba mu umarni muke nuna, kuna ganin su. Duk wanda suka yi yunƙurin muna kama su, za ku ji mun ce jama'a salamu alaikum, kuma mu miƙa su kotu.
Gaskiya ne.
To, alhamdulillah, an yi ƙoƙari wanda mutane ba su ma san ana yi ba, tunda ba ma abu ne da zaka zo kana jami'an tsaro ne wanda aka ba da duk taimakon da ya kamata. An yi clearance operation da yawa, dajin Falgore, dajin Ɗan Soshiya, tun da can. Kuma dama duk gwamnatin da ta zo, duk abin da aka nemi taimako suna yi. Haka zalika yanzu ma duk wani support da ya haɗa da tsaro duk ana ba iya ƙoƙari na ganin cewa an tare. To, wannan lokacin kuma kin ga duk mutane ba san ya aka yi, wani irin aiki jihar Kano aka yi ta yi ba. Gaskiya da muka kalli jihar Kano, za mu ga cewa ta zama abin koyi akan abin da ya shafi tsaro, musamman yadda al'umma suka gane me ya kamata su yi. Duk yawancin nasarorin da muke samu, al'umma suna addu'a, bayanai ne da mutane suke ba mu. Ana ji an kwai wani yunkuri, ana sanar da mun magance shi. Wannan shi ya tun tsawon shekarun nan, ba wai yanzu ne ma fa suke yi, a'a, dama can akwai. Amma a cikin ikon Allah, addu'o'i da ake, zaman lafiya da mutane suke ba mu haɗin kai, mun sha kama su, kuna gani, ba ma ɓoyewa ai. To, har fita muke je wasu jihohin ma mu je mu kamo su mu dawo.
har tsakar dare mu Ga matasa suna bibiyar kasuwa aka kama a sanar da mu.
To, wannan lokacin kuma idan kuka duba abin da yake faruwa, ai 'yan bindigan sun yi kutse ta wasu ƙananan hukumomi. Ba fa wai wancan abin da ake na da ne ba, dama shi abin yana nan, kuma yana nan ɗin gaba ɗaya, ba wai iya ɓangaren misali boda a ƙananan hukumomi da suke kan iyaka, musamman ƙaramar hukumar Shanono, ƙaramar hukumar Tsanyawa ba, da wani ɓangare na ƙaramar hukumar Rogo ba. A'a, ai iyakokin in kika ja iyakar jihar Kano tana da yawa. Muna da ƙananan hukumomin da suka kewaye jihar Kano na jihar Kano guda 17. A ƙwaryar birnin Kano ƙananan hukumomin iya guda takwas ne. A kan iyaka ƙananan hukumomi ne guda 17. Wanda duk wannan ƙananan hukumomin akwai tanade-tanade da tsare-tsaren da aka yi na tsaro na ganin cewa an kare duk wani yunƙuri na shigowa. Wannan lokacin kuma in kika duba waɗanda suke kutsen, suna bin ƙauyukan da suke kan iyaka, wanda wani ƙauyen ma za ki ga ga ƙauye ɗaya a nan, ga ƙauye ɗaya a nan, nan a jihar Kano, nan a jihar Katsina. Saboda haka sai 'yan bindigan suka samu daman, tunda suna kusa da waɗannan guraren, sai su shigo. Idan suka shigo sai su yi yunƙuri su yi wannan ta'addanci su koma. Ba wani guri da ake kama mutum a ajiye shi a jihar Kano, babu. To, in suka shigo sai su shigo wasu lokutan da irin settlement kamar ƙauyuka da suke kan iyaka da riga, nan suke zuwa sai su ɗauki mutane. Kamar abin da ya faru a wannan satin, ai ba abu ne mai daɗi ba. Ai da suka shigo sun shiga ƙauyuka guda uku sun ɗauki mutane. Akwai ƙauyen Biresawa sun shiga, sai inda kika faɗa ɗazu, Yan Cibi sun shiga.
Ɗan Cibi.
To, wuraren da suka shiga za ki ga cewa ƙauyuka ne, sai su tsallako su ɗauki mutane marasa ƙarfi. In na ce marasa ƙarfi, wanda wani gidansa ma ko ƙofa babu. Ka shiga ka tattara mata, sai kuma in sun ɗauka sai su fita da su. Kuma za ki ga yanayi suke amfani da shi na wannan kutsen akan waɗannan wuraren. To, alhamdulillahi, kin ga a kwanaki ai ba sun shiga ƙaramar hukumar Shanono, wanda kuma da suka shiga ƙaramar hukumar Shanono kun ga irin tsare-tsare da aka yi. Wannan ma ɗin akwai tsare-tsare da shiri da aka ci gaba da yi na ganin cewa duk wani yunƙuri a cikin ikon Allah an magance shi na shigowa da. To, mutane abin da muke jan hankali su shine irin waɗannan abubuwa da suka faru, abu ne da suke buƙatar mutane su yi addu'a. Na biyu kuma a ba mu haɗin kai. Dan mu magana ta gaskiya, ba wani wanda za a ce wai za a ɗaga masa ƙafa. Kin gane? Ko haka kawai kai tunanin cewa za ka ɗauki wani makami ka ce za ka shigo jihar Kano ta'addanci. Wai ka fita kai tunanin cewa ruwa ta sha. Babu yanda za a yi ma wanda kai kanka duk wanda yake wannan abun ma dai a nan jihar Kano ba wanda zai aminta da wannan abu. Jami'an tsaro alhamdulillah, mai girma kwamishinan 'yan sanda da sauran gaba jami'an tsaro muna aiki tsintsiya maɗauri ɗaya, kuma duk wani yunƙuri na ganin cewa an kawo tashin hankali ana ƙoƙarin da ya kamata na ganin cewa a cikin ikon Allah an magance shi. Amma dole mutane su ba mu haɗin kai. Sannan kuma duk wanda aiki fa biyo ta kansa, idan mutum yana shigowa tun aiki ya biyo ta kansa, baya da za a ba mu makamai da kayan aiki mutum ya fito ya ce wai zai wannan abin ya kai labari. Eh, yau in ka samu sa'a ka cuci mutane, in Allah ya da gobe za ka zo hannu ko wataran za ka zo hannu. Sannan kuma akwai mutanenmu na nan wanda su suke ba da irin wannan bayanan, muna jan hankalinsu. Wai ƙauyukan da suke kan iyakokin garuruwan, akwai wanda ko kwanaki za ku ji an ce akwai mun tattaro waɗansu, ai akwai wanda muka akwai zargi a kansu. Akwai zargin su suna ba da. To duk wanda aikin mu fa biyo ta kansa, to aikin mu za mu yi. Sannan kuma jan hankalin mutane da Allah, duk wani zargi ko motsi da aka gani wanda akwai zargi, kar a yi shiru, a yi ƙoƙari a sanar da mu domin abin da ya kamata.
A kan wannan al'amari da ya faru tun daga kan na Shanono har zuwa wannan na Tsanyawa, wane ci gaba da nasarori kuka samu wajen kamo wasu daga cikin waɗannan mutanen?
Yanzu haka ana kan aiki, shi yasa kika ji na ce ba komai ake faɗa ba.
Gaskiya ne.
Eh, akwai ba komai ake faɗa ba, muna aiki kawai za mu ce ba komai ake faɗa ba, amma insha Allahu ana kan aiki na ganin cewa wannan mutanen an kuɓutar da su da kuma yin abin da ya kamata, wanda suke yunƙurin su ga cewa da za su ji shawarar mu, jihar Kano ba jiha ce da za ka shigo kai wannan abin ba, ba jiha ce ma da za ka shigo ba, ba wanda zai karɓi wannan ka shigo da bindiga ka fita, ba wannan ma maganar. Eh, saboda jami'an tsaro duk wanda fa aiki kamar yadda na faɗa fa, aikin nan fitarsa ake, kuma insha Allah duk wani guri wanda ya kamata a ce an ba da ƙoƙarin da ya kamata, to idan al'umma gaba ɗaya muka samu haɗin kan al'umma kamar yadda muke samu, in Allah ya da ba abin da zai gagara.
To masha Allah. Kwanan nan shugaban ƙasa ya fitar da sanarwa akan cewa a janye jami'an tsaro daga jikin manyan wasu 'yan siyasa da kuma manya na ƙasa. To yaya al'amarin yake a naku ɓangaren?
To alhamdulillah, ni kakakin 'yan sanda ne na jihar Kano, kuma kamar yadda shi kansa babban sufeto janar na 'yan sanda, na san zan turo miki bayanan, an riga an yi bayani da ya kamata. Ita kanta hukumar 'yan sanda akwai wanda suke kula da guraba daban-daban, wanda kowane ɓangare akwai aikin da yake, wannan ɓangaren da ke faɗa akwai wanda su suke ba da wannan, kuma na tabbatar da cewa duk abin da ya kamata a yi kamar yadda aka ba da umarni za a yi shi. Musamman mu jami'an tsaro da aikin mu dama kawai oda ne kawai.
Sosai. Yaya alaƙar ku yake da sauran hukumomin tsaro, musamman akan wannan matsalar da ta taso ta rashin tsaro?
Tsintsiya maɗauri ɗaya muke aiki. Eh, tsintsiya. Za ki ga cewa duk abin da ya taso a jihar Kano, abin da ya shafi tsaro, ba wariya. Mai girma kwamishinan 'yan sanda, mai girma brigade commander, commander na Air Force, na Navy, director na DSS, NDLEA, Civil Defense, Road Safety, Immigration, Custom, kowa da kowa. Tare ake, Federal Road Safety, tare ake haɗuwa gaba ɗaya a yi wannan aikin tare. Duk lokacin da muka jami'an tsaro a jihar Kano ake, kawai muna ɗaukar mu ɗaya ne. Kowa ya sa kaki ne ba don komai ba sai don ba da gudunmawar zaman lafiya. Aiki muke ɗaya ɗaya, tsintsiya maɗauri ɗaya. Akwai kyakkyawan haɗin kai gaskiya. Kafin ki je ki samu jihar da akwai irin wannan haɗin kai zai wahala, saboda ba ma aikin tare ba, mun zama tamkar 'yan uwa. Tunda duk wani mai aikin kaki ka san dai tunda ka sa kakin nan ka sa ne don ka taimaki al'umma. Kuma kowa yanzu duk tunanin mu gaba ɗaya guda ɗaya ne, ya za a samu ingantaccen tsaro.
To tun da ake ta magana dai, gaskiya al'ummar jihar Kano 'yan gata ne, sai magana kake al'umma al'umma, mecece alaƙar ku da wannan al'ummar naku ne?
To da cewa zan ku tambayi masu sauraron mu, to amma mu dole mu faɗa. A gaskiya muna samun addu'o'i daga wurin al'umma, wanda tun ina kai wa mai girma kwamishinan 'yan sanda saƙonni na mutane, da Allah ka yi wa mai girma kwamishinan 'yan sanda godiya, yayi kaza yayi kaza, ka yi wa mai girma kwamishinan 'yan sanda godiya. Tun ina kai masa saƙon nan, ce ranka dai saƙon fa yayi yawa, wallahi mutane suna taimaka godiya na abubuwan da ake da nasarorin da ake samu. Tabbas nasarorin da muke samu ba wai wani iyawa ne ko kuma a'a wani kukan kura ba, a'a, al'umma suna addu'a na zaman lafiya, sannan kuma al'umma suna ba mu gudunmawar da ya kamata da haɗin kai, wanda wannan gudunmawa da haɗin kai su suke kai mu ga waɗannan nasarori da muke samu a kowane lokaci a cikin ikon Allah.
Gaskiya ne. To akwai wani shiri ne da kuke yi a kafafen sadarwa na zamani ko gidajen rediyo na kira ga al'umma akan wannan matsalar na rashin tsaro, yadda za su kiyaye ko kuma su sanar da jami'an tsaro?
Sosai kuwa. Muna shirye-shirye a gidajen rediyo, gidajen talabijin, sannan ba iya nan ba har da kafafen sadarwa na zamani, social media, muna ba da lambobin waya, musamman lambobin wayar 'yan sanda, akan cewa duk inda aka ga wani motsi ko hanzari wanda ba yarda da shi ba ko kuma akwai alamun zargi, kada a yi shiru, a kira mu a sanar da mu. Sannan mai girma kwamishinan 'yan sanda CP Ibrahim Adamu Bakori PhD, akwai sunan da aka sa masa Ba sani ba sabo, haƙura kawai a aiki. So umarnin da ya bayar, shi dai ƙofar sa buɗe take, kana zuwa yanzu za ƙofar sa buɗe take. Kuma ya bada umarnin gaba ɗaya 'yan sanda kowa ya zamto ya buɗe ƙofar sa police station, duk mai matsala ya zo, duk mai bayani ya zo, duk mai rahoto ya zo. Wannan hanyoyin su suke kai mu ga nasarorin da muke samu, wanda a cikin ikon Allah, banda abin da muka waye gari da shi na yunkurin wayannan da suke yunkurin kutse cikin jihar Kano, kutsen su shigo su fita, za ku ga cewa tabbas duk wanda yake jihar Kano ba ma sai an ce masa yanayin tsaro ba. Abubuwan da ake fama da su, kun ƙoƙarin da ake da nasarorin da ake samu, gaskiya mu dai ana raba da mu sami kiran waya a ce ga wani harka ta kwacen waya, ana jimawa. To kuma lokaci zuwa lokaci in mun ga an samu canjin yanayi muna sanarwa. Za ki ga yanzu an zo ƙarshen shekara, gaskiya muna samun haɗari na mota yana yawa, ana mutuwa akan haɗarin mota, saboda lokaci ne da akwai ɗan hazo yanzu, lokaci ne akwai sanyi, kuma lokaci ne ababen hawa sun fara yawa, saboda yawancin ƙarshen shekara in ya zo, mutanen arewa da suke kudu suna dawowa gida, mutanen kudu da suke arewa suna fita domin ganin cewa sun je sun yi hutu a gida, hutun ƙarshen shekara da duk abubuwan da ake da shi. Sannan kuma ƙarshen shekara lokaci ne da al'umma suke tururuwa zuwa jihar Kano, musamman 'yan Zaria. To za ki ga irin tururuwa da ake zuwa jihar Kano daga gaba ɗaya, ba iya jihohin ƙasar nan ba, gaba ɗaya har ƙasar waje, ya ƙara ababen hawa sun yawa. So saboda haka ja hankalinmu ga direbobi, mun samu yanzu ina ɗaukar waya na fara nuna miki rahotanni na hatsarin mota a cikin satin nan, mun ɗan samu da yawa an mutu. Sannan bayan wannan kuma sai gobara. Ƙarshen shekara yana zuwa da canjin yanayi. Za ki ga cewa lokacin sanyi iska tana busa, yanzu kika duba waje za ki ga cewa bishiyoyi suna ta kaɗawa, yanayi ne na lokacin sanyi. Kuma bayan haka a irin wannan lokaci gobara tana tashi da wuri. Saboda haka irin wannan muna jan hankalin mutane a kula da duk abin da ya shafi wuta na gobara. Sannan ko kar a ƙasa a gwiwa, a yi ƙoƙari ana samun lambobin waya na 'yan sanda, zan ba da su inda lokaci, da kuma na 'yan fire service inda aka ga wani abu da ake neman taimako na gaggawa, wanda yanzu a cikin satin nan ma ina ga mun samu gobara wanda ga kusan guda uku. Akwai wanda a gida sai da ma aka rasa rai ta dalilin gobara ɗin, akwai wanda na ga a shago da sauransu. So saboda haka sai mun dage, sai mun sa ido, sai mun kula, kuma sai mun kiyaye.
To wani kira za ka yi ga al'ummar jihar Kano akan matsalar tsaro da kuma maganganun da kai na canjin yanayi, direbobi da sauransu?
To na farko kafin kira, muna godiya, tabbas ana ba mu haɗin kan da ya kamata. Sannan kuma da kuka kawo wannan shiri na ganin cewa an ji daga wurin 'yan sanda, musamman ganawa da al'umma kai tsaye, muna godiya, Allah saka da alkhairi. Allah ya ƙara bunƙasa wannan gidan talabijin naku, sannan kuma Allah ya sanya alkhairi. Muna godiya ga al'umma tabbas, sannan kuma muna ƙara kira ga al'umma su sani cewa fa abin da ya shafi tsaro ba wai iya na 'yan sanda ne ko jami'an tsaro su kaɗai ba, abu ne da ya shafi al'umma gaba ɗaya. Kowa na da rawar da zai taka na ganin cewa ya taimaki tsaro. Duk inda aka ga wani motsi ko hanzari wanda ba a da shi ba ko kuma akwai zargi, kada a yi shiru, a yi ƙoƙari a sanar a police station da ke kusa, ko kai tsaye mu a nan jihar Kano za a iya kiran 'yan sanda na jihar Kano a lambobin waya kamar haka: 08032419754. Akwai kuma 08123821575, sai 09029292926.
To ranka ya daɗe, muna godiya ƙwarai da gaske da lokacin da ka bamu.
To assalamu alaikum.
Ubangiji Allah ya ƙara girma, muna kuma taya ka murna. To masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawar mu da jami'in tsaro kuma mai farin jini ga al'ummar jihar Kano, wato CSP Abdullahi Haruna Kiyawa. Na san cewa mutane sun ji daɗin wannan tattaunawa tamu, kuma an ilmantar an kuma faɗakar. Da wannan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na yau. Ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na YouTube, Facebook, TikTok, Twitter har ma da Instagram. Ku biyo mu a mako mai zuwa insha Allahu. Thank you for watching.